To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na wannan mako. Shiri na wannan mako shiri ne wanda zamu iya cewa sabo ne, kuma shiri ne wanda zamu iya cewa kamar wannan rana yau ne za mu fara gabatar da wannan shiri, kuma wannan shiri muna tunanin zai ɗore har illa masha Allahu. Wannan shiri za mu dinga kawo muku abubuwan da ya faru a makon da muke ciki, ko mu ce makon da ya gabata. To a wannan mako da ya gabata, Ladi kenan, daga Ladi da ta wuce zuwa yau, za mu kawo muku duk abubuwan da ya faru a wannan mako, tun daga kan waɗanda suka aiko da saƙo ga 'yan dambe da waɗanda suka aiko da saƙo ga makaɗa, da irin kashe-kashen da aka yi a dambe, da irin in ma kisa aka yi aka yi gudu, in ma wani kisa aka yi aka ba da dariya, duk za mu kawo shi a wannan mako ɗin. To za mu fara da saƙoƙunan da aka aiko wa 'yan dambe da mu ma kanmu saƙunan da aka aiko mana, wanda masoyanmu, masu ƙaunanmu, masu ƙaunar abin da muke yi suka kawo, suka aiko mana da shi, kuma suka aiko mu ba 'yan dambe, mu ma suka aiko mana da shi. To Musbahu, za ka ɗan kafin in karanto abubuwan da yake ɓangare na, kamar za ka ɗan gabatar da kanka a tare da ni. Ina tare da Musbahu Kano YouTube, ni mai kawo ni da nake kusa da Musbahu, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai tashar Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya. Musbahu Kano, ina tare da kai.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji, muna tare da abokin aiki na, wato Aliyu Muhammad. Kamar yadda ya yi muku magana, za mu ɗan yi sharhi a kan abubuwan da suka faru a cikin wannan sati, wanda muka ɗaura kamar cewa in Allah ya so da mai yardar mai sama, a duk lokaci lokaci za mu dinga samu abubuwan da ya faru a cikin sati, muna ɗan sharhi a kansa da abubuwan da ya kamata. To a wannan lokaci akwai saƙoƙuna wanda suka ɗan shigo wanda aka bayar a cikin satin nan, wanda a wannan lokaci za ku ji mun ɗan gabatar da su da abubuwan da ya faru wanda ba a rasa ba. A masu biyo mu, kuna tare da mu, ku biyo mu ku ji inda za mu ɗan tattauna wannan abu.
To masu kallo, a cikin wannan shiri namu, idan kuka biyo mu kai tsaye, duk wanda ya aiko da saƙo, idan ya bi ƙarshen wannan shiri zai ga saƙonsa ya iso, ya isa ga wanda ya ce a bawa. To a wannan shiri ne kuma za mu sako muku duka saƙoƙunan da kuka ce a bawa, wanda kuka ce a ba ɗan dambe ne shi ko makaɗi ne, ko mu kanmu za mu faɗi irin abubuwan alherin da aka yi mana ga duk wanda ya yi mana alheri. To za mu fara da na farko tukunna ni kafin in bawa shi Musbahu Kano dama. Na farko Musbahu, ka san muna da masoya. Kuma waɗannan masoya namu masoya ne wanda yake gaskiya ba a sai dai mu ce musu Allah ya saka musu da alkhairi.
Gaskiya ne.
Kuma masoyanmu ne, masoyan 'yan dambe. Duk sanda suka aiko da ɗan dambe saƙo, mu ma za su ce mana to gashi kuma ku ɗauka sa. Kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da farko muna tare da saƙon Anas Kowa Ya Bi.
Na'am.
Anas Kowa Ya Bi Jamus ne. Na gani na faɗa na amutu. Kuma abokin Alhaji Sani Mai Royal da ke Yawuri. Shi ma ɗan Yawuri ne, Yawuri da take jihar Kebbi.
Na'am, na'am.
Shi ne ya aiko da kuɗi ₦9,000. Ya ce ni in ɗauki ₦4,000 in bawa Aliyun ɗan Shago. Na miƙa Aliyun ɗan Shago saƙonsa. Ya ce in ɗauki ₦3,000. Na ɗauki ₦3,000, Allah ya saka da alkhairi Alhaji a Anas Kowa Ya Bi. Ya ce in ɗauki ₦2,000 in baka. Musbahu.
To godiya nake nema, Allah saka da alkhairi.
Da Musbahu, me zaka ce wa Anas Kowa Ya Bi?
To alhamdulillahi, ala kulli halin muna jin daɗi sosai Alhaji Anas Kowa Ya Bi, kuma mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan saƙo da kai, Allah ƙara dukiya albarka, kuma mun gode da wannan ƙoƙari da kuke dai ba za ku kuna yi, mu kuma muna jin daɗi, kuma ba za ku fasa ba, muna nan muna ta muku addu'a da wannan ƙoƙari da kuke mana.
Haka ne. Sai saƙo na Alhaji Aminu ABG. Alhaji Aminu Sani ABG. Wanda aka aiko wa Lagada saƙo ta hannunsa. Wanda Alhaji Ibrahim Ma'azzam da ƙasar Saudiya, masoyin Jamus, ya aiko da Lagada ₦10,000. Shi kuma Aminu Sani ABG a aljihunsa sai ya ɗauki ₦2,000, sai ya haɗa kuɗin suka zama ₦12,000. Sai ya ce ni in ɗauki ₦1,000.
Kai ma in baka ₦1,000.
A to, Allah saka da alkhairi. Abokinmu za mu ce gabaki ɗaya.
Abokinmu ne, za ga yana yankan bidiyon mu ma
yana da ƙoƙari sosai sosai, don kwanaki ma maybe ya taɓa magana ta WhatsApp, ni ma dai na mai masa, to ban ma dai ƙara ganin WhatsApp ɗinsa ba. Muna masa godiya, Allah saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da kai.
Shi Alhaji Aminu Sani ABG Abuja kenan, shine wanda ya bamu ₦1,000, ₦12,000 ya aiko, 10,000 da abokinsa daga Saudiya Alhaji Ibrahim Azam ya aiko, ya ce a ba lagada, na ba lagada. Sai shi kuma ya yi tofin ₦2,000 aljihunsa, ya ce mu kuma mu ɗauki ₦1,000 mu ma mu shafi wata.
Gaskiya ne wallahi.
Alhaji Aminu Sani, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiya albarka, Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya, Allah subhanahu wataala ya ƙara karewa daga karewarsa.
Amin.
Allah subhanahu wataala kuma ya ba da abin da ake nema duniya da lahira, ya sa a rabu da iyaye lafiya, Alhaji Aminu Sani. To Alhaji Sani, Alhaji Musbahu, ni ta ɓangare na sai kuma wani saƙo wanda aka sake aikowa da shi. Shi wannan saƙo, akwai wani ana ce masa Alhaji Bello daga jihar Zamfara. Alhaji Bello daga jihar Zamfara, shi ₦5,000 ya aiko da ita.
To, Alhaji Bello.
Daga jihar Zamfara, eh. Shi gurmaɗa ne. Gurmaɗa ne na gani na faɗa. Dan ya ce abin da ya bashi haushi ma ya ɓata masa rai, ya ce ranar da Lagada, ranar da Dogon Messi ya buge garkuwan Cindo, ya ce wallahi bai baccin kirki ba.
To.
Ya ce daina gani ma ya dinga yi.
Subhanallah, saboda wannan kisan
saboda kisan da Dogon Messi ya wa garkuwan Cindo. To amma sai ya ga shekaran jiya dogon Bagon Alkawoje ya buge Dogon Messi, sai ya fara farfadowa.
Jiya kuma.
Eh, jiya kuma sai ya ga Autan Ebiyat ya ƙara buge Dogon Sai miƙe.
Sai miƙe. Ayya.
To ka gani.
Gaskiya dole zai ji daɗi saboda
Alhaji Sani daga Alhaji Bello daga jihar Zamfara, sai wannan hawan jinin nasa sai ya sauka.
Sai ya sauka, sai ya dawo normal.
Sai ya dawo normal, sai aiko mun da 5,000. Sai ya ce in bawa da wato Bagon Alkawo da ₦1,000, in bawa, sorry, afwan, in bawa Bagon Alkawo da ₦2,000, in bawa Autan yan biyan ₦2,000, ni in ɗau 1,000.
Na'am na'am na'am.
Kuma na miƙa musu saƙon su, insha Allah rabi, kamar yadda ya umarce ni in miƙa musu. Zaka ga bidiyo in ka bibiyi wannan shirin namu.
Gaskiya ne.
In Allah yarda. Sai saƙo za mu ce na ƙarshe daga ɓangare na, a saƙo na kusa da na ƙarshe kai. Akwai wani shi ma wani bawan Allah wanda ya ce na ɗan sunansa ya ɗan kwanta mun, saboda na duba sunan sai na manta sunan da na yi saving. Shi kuma shi ma ya aiko da saƙo ne ₦3,000, ya ce in ɗauki ₦1,000, ya ce a bawa Dogon Awilo. Dogon Awilo. Ya ce a bawa Dogon Awilo. To insha Allah rabi saƙonka zai isa wajen Dogon Awilo, ban ga Dogon Awilo ba. Amma saƙonka zai isa gare shi insha Allah rabbi. Dan na ma faɗa a bidiyon da na gabata a can ɗazu.
Na'am.
To insha Allah saƙonka zai isa wajen Dogon Awilo. Ya ba da 3,000, ya ce in ɗauki ₦1,000 in bawa shi Dogon
Awilo 2,000 ko? Eh, gaskiya dai.
To Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka maka da alkhairi. Sai saƙo na ƙarshe Musbahu ni ta ɓangare na. Shine Alhaji Brema Hayin Ɗan Mani.
La la la, Haji Brema.
Suya maganin COVID-19. Alhaji Brema Hayin Ɗan Mani. Suya maganin COVID-19. Ka san su ne masu dandalin Kudawan Gaske, 'yan awari.
A'a, wai tsaya. Kana so ka gaya min cewa wai Alhaji Brema shi ma yana cikin Kudawan Gaske?
Shine Shine mataimaki.
'yan aware? A'a. To To amma kuma ba ma jinsa suna motsi, ko kuma ware wacce ba su ware a daidai bane ba ne.
shine mataimakin. Kamar suna yi suna tsoro ne.
Eh, suna yi suna tsoro ne Ali. Saboda mun ga babban wakilin sa ya zo ran nan. Kuma ya shigo a firgice, muna ganin cewa kamar zai abin kirki, mun ga sai gumi yake, ya rasa yadda zai yi. To muna gaya muku Alhaji Burema ya kamata ku turo wani wakilin, wancan wakilin naku.
Wannan wakilin naku ba ba wanda zai wakiltar ku bane.
ya kasa Saboda wakilin da kuka turo ya kasa.
Ya kasa magana, ya kamata ya kare ku amma ya kasa.
Eh, saboda muna ta tunanin ta katanga kuka haura, ba ta ƙofa kuka
ba ta ƙofa kuka biyo ba. Amma dai ko ma dai menene, Ka san ana son ci gaba, ka san a ƙungiya aka sa aka ƙungiya kuma aka samu wasu suka dan wannan, kaga ci gaba aka samu.
To so ake an ƙara samu wasu za su ƙara samun shigowa, a ƙara samun abin nan, zai zama competition.
An ƙara samun, za ga abun ya zama competition. Sai ga abun, kaga ai ranan nan sun kawo naira 30,000 Har da biyar a bawa a ajansa.
Har da biyar ma. Rabi Bagon Ebola, ga sun yi ƙoƙari gaskiya sosai.
Sun yi ƙoƙari.
Su ma sun yi nasu.
Alhaji Burema hayin dan mani suya maganin COVID-19 shi ne ya aiko da naira 6,000.
Na'am.
Da farko ya ce in ɗauki naira 1,000. Kai ma in baka naira 1,000.
A to godiya muke yi.
Sannan ya ce in bawa Ilele naira 1,000. In bawa 6,000 nan dai an kakkasa ta, ya ce a bawa garkuwan Duna, a bawa yar mage 1,000, a bawa bahagon garkuwan dutse 1,000, a bawa Ilele 1,000. Kaga 6,000 sun tafi kenan ko? Kai 1,000, ni 1,000, Ilele 1,000, garkuwan dutse 1,000, yar mage 1,000, sai yawa garkuwan Duna bata je ba 1,000.
Dubu shida sun tafi, ni 1,000. Gaskiya ne.
To kaga 6,000 sun tafi ko?
Sun tafi, gaskiya ne.
To Allah ya saka maka alkhairi a Haji Burema hayin Ɗanmani
To ba abin da zamu ce wato Burema hayin Ɗanmani, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Suya maganin COVID-19.
Suya maganin, to wai Aliyu Muhammad, ya kamata wannan suyar sai dai mun neme shi wata ran.
Kaza ce.
Wasu
Kaza ce ake soya.
A ina ake soya kaza?
Baka san kamfanin dafa soya kaji yake da shi ba a Kaduna?
To shi Alhaji Burema.
Alhaji Burema kamfani ne zabgege na suyan kaji.
To amma Alhaji Burema Alhaji Burema, na zo har Kaduna a kai ni kamfanin ma in gani in dan yi talla, ba a kai ni ba.
Ko kai da kafa
Ko kai da kafa a bani ma in yi talla, Alhaji Burema a bani. To ya kamata a turo wa wato wannan kamfani namu mu ma kaji yadda za mu ji mutum mai asuwaki da Kashi mu ji daɗin talla.
Mu karya wuya ba.
To wannan kamfani dai Allah ya masa albarka.
Ai kamfani yake da shi musu bari an gaya ma kamfani yake da shi.
kuma mun gode.
Kaga ana dafa indomi. Wallahi indomi in ka je ka ci indomin sa ko ka ci chips ɗin sa, ina ga musu ka tsinke kunne saboda daɗi.
A Kaduna a wani guri gurin yake Hayin Dan Mani.
In kana cin a hayin Dan Mani ne. Hayin Dan Mani. Kana shiga hayin Dan Mani kusa da masallacin Izala.
To la musamman mutanen Kaduna wannan kar ku bari a baku labari. Wato kun ji shahararren wannan guri, gurin ha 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 gurin cin abinci da naman.
Wajen da naman kaza.
To kar ku bari a baku labari.
Kazar in ka ci, ai kajinsa daga kamfani ake kawo masa.
To
Ai in aka soya maka kazan nan, in ina gida wata ran waya nake masa, ina da yake unguwan mu ɗaya da shi.
A to Aliyu Mama, ya kamata wannan mu shirya wani lokaci mu je mu kai ziyara gurin nan.
Waya nake masa kawai in je in ci a kawo min kaza, za a aiko min da kaza da mai mashin har gida in ci.
Nufin ka ina so ka gaya wa kana so ka gaya duniya cewa ko mutum yana so zai iya buga lambar wayarsa a ɗauka a kai musu.
Za ka iya buga lambar a kai maka a inda kake so.
To A lallai lallai.
Ai kan babban kamfani ne. Idan chips ɗinsa kuma kake so, idan kana cin chips ɗin sai ka ɗauka nama ne. Saboda iya suyarsa kamfani yake da shi, na gaya maka da injina ake soya, ba wai gargajiya bane.
Lallai wannan kan a yayi ƙoƙari gaskiya sosai.
To Alhaji Brema hayin Dan Mani suya maganin COVID-19, insha Allah rabbi sakonka ya iso kuma muna godiya.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To bara mu baka dama, ni ta ɓangare na saƙonni na sun ƙare. Musbahu, sai ɓangaren ka, ban san kai kuma wani sako zaka faɗa wanda aiko maka ba.
To alhamdulillah, a gurguje dai saƙon da zan bayar ma Aliyu Muhammad, kamar da na gaya maka, ko in ce ma akwai wani bawan Allah wanda ya turo da naira 1,000, wanda sunansa ne dai ya kwanta min da na riƙe, ko Faruku ne ko wane ne wanda ya ba mu 1,000, ya ce ni in ɗauki 500, Aliyu Muhammad in baka 500. Ina ji saƙon ma ya baka ya zo hannunka a wannan lokaci.
Lalle kuma ka bani, ka bani, lalle ka bani 500. Amma Na ci gurasa da ita.
Aka ci gurasa da ita.
A, na ci gurasa.
A to ka ce kai ma ka zama mutanen Zaria kenan.
Mutanen Kano ne.
Mutanen Zaria ne. A su mutanen Zaria su suka fi kwacin gurasa, Aliyu.
To kaga haka ne, to na zama dan Zaria ke, amma dai an san mutanen Kano, an san mutanen Kano su suka fi cin gurasa.
Sai da kai Ka zama Zaria. To ai mu yin ta muke, mu shigowa ake, ina gaya maka kullum.
Mu kamfani ne.
Mu kamfani ne, idan muka yi ta shigowa ake, amma a cikin muna analysis wanda suka fi yawan kowa shigowa cin gurasa mutanen Zaria su suka fi kowa cin gurasa.
Su ne 'yan Zaria? A ba ma da ka ce mun dai burodi ne.
A'a, har biredin ma ai fulawa ce, ai su karɓi da su gurin cin fulawa da wannan da sauransu. Ka gani?
To muna godiya da
To sannan abu na biyu a Aliyu Muhammad
500 da ka da shi, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Allah saka da alkhairi, mun gode, Allah saka da alkhairi. Sannan akwai na biyu, akwai wani bawan Allah wanda ana ce masa Duk a cikin wannan satin ne.
Shi ma da wannan satin ne?
Wato Ibrahim Uzairu, wato Takai, wanda ya turo da naira 10,000, ya ce a ba Waziri 5,000, ni ma ya bani 5,000. Sannan to ina ji dai su ne dai saƙonni. Yauwa, akwai kuma wani ana ce masa Nanu, shi ma wanda ya turo da saƙo. Nanu wane ne dai shi ma na manta, wanda ya turo da saƙo ya ce da Allah da Annaba a sa Waziri ya masa kiɗan waƙa sosai na abin nan da sauransu. Shi ma dai saƙo ya je hannun Waziri. To mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan saƙo da kuke bayarwa. Ali Muhammad, me zaka ce a wannan?
To masu aiko mana da saƙo, idan kuka bi wannan bidiyo namu har ƙarshe, za ku ga bidiyoyin duk wanda kuka ce a ba saƙo a cikin wannan shiri namu. To Musbahu, bara mu tafi mu tsallaka irin damban da aka yi a wannan sati. Za mu ce Na ban mamaki. Ni dai na san a wannan satin ranar Ladi an fafata damba a wannan gidan damba na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kuma damba ne wanda za mu ce a wannan satin Jamus aka kwara ko Gurmaɗa aka kwara ko kuma Kudan Dambe. Eh, wa kuke gani, wa kake gani an kwara ne a wannan karo, a wannan sati?
To Ali Muhammad, dai wannan wasa da aka fafata a cikin wannan sati, akwai wani abu, Ali Muhammad, wanda ya dinga ɗan raba min hankali, wanda nake ganin cewa wai Jamus ne suke ɗan jin tsoron Gurmaɗa ko kuma Gurmaɗa ne suke ɗan tsoron Jamus ne. Sai na ga an ɗauko wannan Jamus ɗin ya fito ana ya ɗaura hannu. Ana jiran wancan ɗan Jamus ɗin ya ɗaure, sai ya je yana ɗaurewa sai mu ga ya kwance hannu. Sai bayan ya kwance kuma wannan ɗan Gurmaɗan ya shiga fili yana tsalle-tsalle yana jiran wancan ya zo. Sai shi kuma ɗan Gurmaɗan ya fito shi ma sai kaga ya koma baya shi ma ya kwance hannu, sai kuma kaga Jamus ɗin shi kuma ya ɗaura hannunsa ya shigo cikin fili.
Ya kwance
Wa Aliyu Muhammad, me ka fuskanta a wannan
Wannan zamu ce tsoron tsoro ne. Ka san abin da ake nufi da tsoron tsoro? Shi wancan yana jin tsoro, shi ma yana jin tsoro. Idan da a ce ɗaya zai lakurce, za ga ɗaya ya shigo fili na ta kazar kazar.
Yana ta yi haka ne.
Amma idan ya ga wancan ɓangaren ya ɗaure, to shi ma sai gaban sa ya faɗi. Tsoro ne aka san 'yan damben da kuma ba haka suke ba.
Gaskiya ne.
'Yan damben da ba in ɗan damben da in ya ɗaura hannu, ya ɗaure kenan.
Ya ɗaure.
Ya ɗaure kenan. To Kaga a wannan satin dai akwai dambaye da aka fafata, akwai inda Dogon Messi ya buge wato garkuwan dunan bata je ba na ɓangaren kudu a turmin farko ko?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai damben da aka fafata tsakanin za mu ce tsakanin Bagon Alkaji ya yi damba a wannan satin.
Bagon Alkawaji yayi damban mana. Bagon Alkawaji yayi damban da ɗan Messi ma.
Ya yi damba da ɗan Messi ko? A wannan satin ba wannan shekaran jiya.
A duk a cikin satin nan ne, eh, na'am.
Na ranar Ladi nake faɗa.
Okay, a ranar Lahadi.
Ranar Ladi, amma shi na ɗan Messi dogon shekaran jiya ne.
A A ranar Lasi, a ranar Lahadi dai abin da zaka faɗa na ƙoƙarin da aka ajiye su a gefe, wanda aka ce kowa ya fito ya nuna bajintan masoyansa, wanda muka ga abin mamaki a wannan guri.
Gaskiya inda sun nuna soyayyarsu ga ɗansu Bagon Alkawoji.
Gurmaɗa sun fito wa soyayyarsu ga ɗansu Bagon Alkawoji. Bangaren Jamus kuma sun nuna soyayyarsu ga Ushu Shagon Inda.
Ushu Shagon Inda. Haka ne, gaskiya ne.
Sannan aka juyo kan shi kansa mai gayya mai taro Rabu Bagon Ibola, wanda aka sa shi shi ma ya kwanta, shi ma ya nuna bajinta, aka nuna bajintarsa a wannan guri.
Aka yi masa ruwan kuɗi. Su ma duk waɗannan bayan Allah da Bagon Alkawoji da Ushu Shagon Inda duka ruwan kuɗi aka yi musu. Jamus suka zo suka nuna bajinta su, Gurmaɗa ma suka zo suka nuna bajinta su.
Kuma Aliyu Mama, wani abu da yake ban mamaki, ba na zata nan gidan da mutane wanda suke kamar nuna soyayya ta ɗauko kuɗi su bayar, sai da irin wani abin ya faru na ga ruwan kuɗi kawai zuba suke.
Kuɗi za ga suna zuba, ai akwai masoya a Marbanyan ya masu bawo. To kusan za mu iya cewa dai wasannin da aka fafata a wannan satin dai ga sunan, an yi damba tsakanin dogon Bahagon Alkawoji inda ya buge Bahagon, inda ya buge Dogon Messi, sai autan FBS shi ma ya buge Dogon Messi.
Aliyu Muhammad, a cikin wannan ɗan rukunin wasan da aka yi, wani wasa ne zaka ɗauko wanda ya fi baka abin dariya a cikin wannan wasan da aka yi?
Shine wasan damban Lagada da shagon Bahagon Alkawoji.
Na'am.
Damban Lagada ka san duka ɗaya ai. Duka ɗaya kawai sai ga a ƙasa.
Shagon Bagon Alkawoji A ƙasa.
Eh, ya ga Lagada ya ganshi dan gili-gili. Ya ɗauka gara ne. To da ya shimfiɗa mar hannu sai gashi duka ɗaya a ƙasa. To shi damban da ya fi bani dariya a wannan dambe.
To Aliyu Muhammad, akwai ni kuma daban da ya ban dariya na jiya. Wato akwai Dogon Inda wanda za su yi Dogon Inda, ina ji ba mu sani ba.
Da shi da autan FBS ko?
Da shi da autan Wanda aka sa musu 2,000.
Wanda aka sa musu naira dubu biyu.
Da shi Dogon Inda Jamawa sun fito sun ce karye damban nan, ana ganin an fi ƙarfin sa.
Ba zai damban Inda har autan Mamman ma ya fito ya hana shi ko?
Shi ma autan Mamman ya fito ya hana shi a wannan lokaci. To amma Aliyu Mama, abin da ke ban mamaki, shi ya auna ya ga bai da kokobo a jiwunsa.
Ya cewa zai bashi kokobo.
Ƙarshe ma fitowa yake cewa waye zai ba wanda zai bashi kuɗi, shi sai an bashi yayi damban sa. Abin da ya ban dariya, Aliyu Muhammad, da naga an kwala masa naushi, da naga ya saita hanya da gudu ya fita ya cikin jamawan kuma da yake cewa sarba da shi. Kaga wannan abin ya bani mamaki.
Har Shagon Inda Ushu yazo zai masa gata ko? To ai kaga musu ba ka san abin da ya fi mamaki ni kuma.
Eh, ya biyo shi. A'a.
To ai a wannan damban da ya da bai ba zai samu ba. Ai kaga bayan wannan 2,000 shi Wase Soja.
Wase Soja, gaskiya ne. Na gani.
Ya zo ya musu liƙi.
Eh, na gani Wase Soja.
Sai ya zo ya masa liƙi, yayi wa autan yan biyar liƙi, shi ya masa liƙi, sai ya raba damban. To yanzu da bai damban ba, da ya tsaya ya bi ta ƴan uwansa Jamawa.
Wanda ya ba su kuɗi.
Kana ga zai samu wannan kuɗin? Zai samu wannan 2,000 da aka samu sannan da kuma kuɗin da autan shi Oga Wase Soja ya liƙa musu?
Wase Soja.
Ai da ba zai samu Shi yasa ake son namiji da zuciya ai.
A gaskiya ba zai samu ba. Shi ma dama cewa yayi ko za a bige shi ya mutu, su rabu da shi ya da masa, saboda shi ina ji ya duba a jiyunsa ba ko kuma ya za a hana shi wannan dambe.
Ya ga ba gaskiya ne, Gaskiya ne. To masu bibiyan mu a wannan shiri namu a wannan sati dai, a wannan shiri namu na abin da zai faru a ya faru a wannan mako.
Sai a wannan mako kuma, wato ranar Ladi Wanda za mu shiga ajin Dan Aliyu Dan Shago, wanda ya daidai da 31 ga watan nan na 12 da muke ciki, shekara 2023.
wanda za mu shiga ajo.
Za a yi ajin Dan Aliyu Dan Shago a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Don kuma ajo ne wanda gaskiya za mu ce an daɗe ba irinsa ba. Akwai manya-manyan 'yan dambe da suka zo, irin su Bahagon Inda ba su sun shigo wannan gidan dambe.
Tabbas na gan su sun shigo, Kusan mota guda suka
Sun shigo. Kusan mota guda suka shigo. Da haka masu kallo, kada ku bari wannan ajo ya wuce ku, kar ku bari a baku labari. Musawa, me kake da shi?
Abin da nake da shi dai ba ta wuce dai magana wannan ajo a kusan ƙarshe ƙarshe. A Aliyu Muhammad, wannan ajo na Dan Aliyu, kasan Dan Aliyu mutum ne yana dan ƙoƙarin zuwa ajon mutane.
Yana ƙoƙari.
Kuma inda na ga wayannan baki sun shigo wanda za a zo a yi wannan babban ajo a gidan Idris Ɓamɓarewa, da shi kansa Idris Ɓamɓarewa, Aliyu Muhammad, ka jibi ƙoƙarin da yayi na gyara guraren nan da katakwayen nan da aka kuma bencina aka kuma gyara saboda al'umma da suke shigowa.
Gaskiya ne.
Aliyu Muhammad, a ƙarshe me zaka ce?
To a ƙarshe abin da zan ce shine, na farko dai waɗanda suke aiko mana da saƙo daga sassa daban-daban na duniya, daga Saudiya ne, daga Kamaru ne, daga Ghana ne, daga Togo ne, daga Ingila ne, daga Amerika ne, daga nan gida Najeriya ne, birnin Kebbi, Sokoto, Zamfara, Kano, Kaduna, da dai ko ina mutane sai aiko mana da saƙo, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya Wane ne?
Mutumin ka yayi ko ya zo. Saƙon.
Aka?
Eh, ai shi ba yanzu ya ware yana turo da saƙo. Ai yana turo da ta da gari.
In ya In ya ko ka sami kowun na.
Ana ga ba.
In dai ya aiko maka da in dai mai hannun yan dambe ne.
Ai ba Ba ta hannun mai biyo ba, tare ta hannun gurma ɗan sai biyo.
A wajen ai ka san gurin waɗannan mutanen mu ne. Idan sako ya zo suna zuwa su gane, sai to wani ya aiko mana sako, to ai masa sako, ai masa godiya.
Wani ya tura sako, eh, ai masa godiya.
Ai musu akwai saƙon da na manta a wannan satin, gaskiya na manta ban faɗa ba.
Na'am.
Shine saƙon da wani masoyi wanda ake kiransa Alhaji wato Hamadama.
Hamadana.
Hamadama, Hamadama.
Hamadama, eh, na ji ka faɗa ran nan,
Suleiman, wanda ya aiko da saƙo ya ce a bawa ɗan Alin ɗan Shago 3,000, ɗan Yalan Tula 3,000, ya ce a bawa Dogon Messi 2,000, ni ma an ɗauki naira 2,000. Kuma shi wannan saƙon tun jiya na isar da shi ma har na saki bidiyo ɗin.
A to
Amma abubuwan da ya faɗa wannan satin ne na manta ban faɗe shi ba.
Okay, a ciki ba.
Shi Hamadama ɗan asalin jihar Adamawa ne. Amma mazaunin Benin, mazaunin yankin ƙasar Benin ne ko Ko Delta ne, eh, a wannan a kuɗin nan da yake da zama.
Benin ko? A gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma ɗan asalin jihar Adamawa ne. Hamadama Suleiman sunansa, ya aiko da saƙo ya ce a bawa ɗan Alin ɗan Shago 3,000, ɗan Yalan Tula 3,000 saboda daɗin buge.
Amma da alama Jamus ne ba.
A Jamus ne ma. Ya ce saboda daɗin buge a watan Aisha ma da ɗan Yalo shine ya aiko masa da wannan kuɗi.
Gaskiya ne.
Ya ce Dogon Messi kuma a bashi naira 2,000. Ya ce ni ma na ɗauki naira 2,000. To Hamadama Suleiman, Allah ya saka da alkhairi, da mun kai saƙonka da ya isa matin jiya, amma mun saki bidiyo to.
Gaskiya ne. To masu kallon a ƙarshe, akwai wani sabon program wanda muke so mu gaya muku 'yan kallo, in Allah da wanda da ni da abokin aiki na wanda yake da sha'awa zai iya kirawowa, wanda zaka iya bada shawara akan harkar wasan gargajiya. A wanda muka buɗe wannan, duk lokacin da kuka kira ko ku kirawo shi ko ni kuka kirawo, Allah da za mu ware shi ma a cikin rukunin sati wanda za mu dinga. Idan kana so zaka bada shawarwari ga 'yan dambe, zaka kira, za mu yi interview da kai ta minti 10. Amma shi kuma fili ne ake siya, filin da ake siya ba tsada bane da shi, naira 5,000 ne.
Haka ne, gaskiya ne.
Idan Allah ya sa ka siya wannan fili, minti 10 za mu haɗu da ni da abokina, za mu ɗan yi sharhi kuma mu kira ka mu tattauna da kai Ta wayar tarho.
Ta wayar tarho.
Duk inda kake a faɗin duniya, Duniya tana ji da shawarwari da zaka bayar da gwanin ka ma in kana so ka koɗa shi ka fito za mu yi idan kana so ka koɗa gwaninka, in ka fito in ma ƙarya kai za mu tambaye ka wace gwani wata bajinta ne zaka koɗa shi.
Duniya tana ji.
Idan ka faɗi ƙarya dai mutane suna ji ka, in ka faɗi gaskiya suna ji ka.
Duniya tana jin ka. To Musbahu, banda wannan akwai kuma ka san cikin wannan shiri ne kuma muna da a cikin duk wannan shiri din shine idan kana da wata haja kana so a tallata maka ita, ka san ƙofa a buɗe take, Musbahu.
na'am.
In kana da wani kasuwancin ka da kake so duniya ta san kasuwancin kuma a san ka da kasuwancin, ƙofa a buɗe take, zaka kirawo mu ta wayar tarho mu gaya maka nawa ake biya, sai ka faɗi haja taka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ba dai tsada bane da shi saboda muna tare da ku ko da yaushe in Allah ya yarda.
Ba wani tsada bane. Muna tare da ku 100%. In dai ka kira mu ta waya kace kana so a tallata maka haja kaza, kasuwancinka, in Allah za mu fito duniya mu tallata maka wannan haja, ka turo irin samfur ɗin abin da kake saida mu saka maka a duniya, duniya ta gani, kuma mu sa number wayar ka Mu faɗi inda za a lalibe ka.
In Allah ya yarda.
Wannan ƙofa da take, insha Allah rabi, ga masu kasuwanci wanda suke so a tallata musu kasuwanci.
Insha Allah rabbi.
Musu ba rufe mana a cikin minti 1.
To masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda kuka ji wanda muka yi wannan bayani da ni da abokin aiki na Aliyu Muhammad. In Allah ya so ya yarda, duk wanda yake ta buƙatar wannan ya kira din za mu tattauna. Muna muku fatan alkhairi da wannan saƙonni da ku turo mana, kuma Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, mun gode, mun gode.
To jama'a, assalamu alaikum, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Yawwa.